Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta fiye da misali, amma tana fuskantar ƙalubale daban-daban. Ƙasa ce mai ɗimbin arziki da mutane haziƙai. Amma har yanzu tambayar ita ce, shin a Najeriyar nan ina muka dosa ne? Shirin PAP Hausa na yau zai mai da hankali ne a kan shirin gwamnatin shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu game da taken nan da ake na Renewed Hope Agenda, wato alkawarinta na sabunta fata ga 'yan Najeriya domin gina Najeriya bisa ginshikin wadata, haɗin kai da kuma adalci. Shiri ne mai girma da ya haɗa da abubuwa kamar haka: samar da ayyuka ga matasa, tsaro ga ƙasa da al'ummarta, samar da wutar lantarki, tsarin ilimi, kiwon lafiya da samar da adalci ga kowa, da kuma kayan abinci su sauƙaƙa, domin a farfado da abin da ya kamata ya farfado tuntuni, sannan a sa ƙasa a turbar da za a daraja ta a duniya. Amma bayan shekaru 2, yawancin 'yan Najeriya suna ci gaba da tambayar, shin wai menene ginshikin wannan ƙasa ne, kuma ina ne za mu dasa tubalin? Farashin kayan masarufi yana ta wujijjiga mutane, darajar naira ta faɗuwar, sannan man fetur da gas suma suna ta ta'azzara, sannan kuma ga rashin tsaro a yankunan karkara musamman. A wannan ɗaki na yaɗa shirye-shirye muna tare da ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na ƙasa a Najeriya, wanda zai warware mana zare da abawa akan tambayoyin da muke da shi akan shin wannan shiri na sabunta fata ina ya nufa ne, sannan kuma ina 'yan Najeriya suke sa ran shan romansa, sannan yaushe. Wannan su ne tambayoyin. Kar ku yi nisa, shirin PAP Hausa zai je ya dawo.